الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين ولأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku lale marhabin da haɗuwa ta wannan kafa a cikin wani sabon shirin daban, wanda in ba mance ba, wancan karon mun yi magana game da goma na ƙarshe da kuma itikafi. Yau kuma insha Allahu za mu ɗauko wani abu mai muhimmanci wanda kusan ita ce ibada ta ƙarshe-ƙarshen Ramadan kafin bayyanar watan Shawwal, wato zakka ta fidda kai. Menene ake nufi da zakka fidda kai? Sannan kuma suwa ake baiwa ita? Akan wa ta wajaba? Menene manufofin shari'a a cikin wannan zakka ta fidda kai? Waɗannan tambayoyin insha Allahu da wasunsu za mu yi ƙoƙarin amsa su a cikin wannan halka insha Allahu. Allah subhanahu wa ta'ala cikin iyawarsa yakan ƙaddara ma ɗan adam yin wata ibada, kuma wannan ibada kasancewarta ana iya cewa ɗan adam yana iya kasawa cikinta ko ya samu wani tasgaro. To cikin rahamarsa shi Allah ta'ala kuma sai ya buɗa masa wata hanya daban wadda zai ɗora inda wannan ibada ta karye. Wato wannan karon za mu yi magana game da zakkar fidda kai da kuma manufofin shari'a a cikinta. Daga farko, ita wannan zakka ta fidda kai, me ake nufi da ita? Malamai sun yi bayani a istilahi na malaman fikihu, suka ce zakkar fidda kai hiya sadaqatu allati tajibu bil fitri min Ramadan tuhratun lis-sa'im min al-lagawi war rafath. Wannan a taƙaice kenan. Wata zakkar fidda kai tana wajaba ne idan aka kammala watan azumi. Sannan kuma ita wannan zakka ta fidda kai tsarki ce ga mai azumi daga yasassar magana da ya yi, wato abin da yake iya yi na ƙananan laifuka ba da gangan ba. A zahirin wannan, wato ba abin bai shafi abin da ya yi cikin ganganci ba. Yan ce lagau, abin da ba da gangan ka yi shi ba. Haka ma akwai arrafath, shi ma yana iya zuwa da gangan, yana zuwa ba da gangan ba. To a dunkule dai wannan zakka ta fidda kai tana zama wa tsarki ga matsalolin da suka faru cikin azumi. Na biyu, wannan zakka ta fidda kai an wajabta ta a 27 ga watan Ramadan, wato rana irin ta jiya kenan. Hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 2 zuwa Madina. Ga wannan shekara aka wajabtar da zakka ta fidda kai. Ma iya cewa kenan ana dab da gama watan azumin Ramadan a wannan shekara aka wajabtar da zakka ta fidda kai don ta zama tsarki ga masu azumi, ta zamo abinci ga miskinai, ta zama kuma yarda ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato malamai sun yi istinbatin dalilai wanda za a dogaro da su wajen shar'anta wannan zakka ta fidda kai. Malamai sun ce al'aslu fiha umumul kitabi wa sarihus sunnati wal ijma'. Wato gamayyar littafi, yan ce umum, malaman usul fiqh sun san ma'anar wannan.
Lafazi zai zo ga mamme ya zamo ya tattaro abubuwa da yawa, wanda yana iya yiwuwa ya zo khusus ya zamo shi wancan dalili da ya zo ya keɓance wannan umumi, sai zamo ya bayyana abin da wannan am yake nufi. To ayar da sun kafi yawan kawowa ita ce Allah subhanahu wata'ala inda yake cewa qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla. A gurguje tarjama wannan aya shine haƙiƙa man tazakka, wanda ya tsarkaka ko yayi tsarki, aflaha, ya rabauta, wa dhakara isma rabbih, ya ambaci sunan ubangijinsa, fa salla, kuma yayi sallah. Ibnu Juzai a cikin littafin sa mai suna At-Tashil fi Ulumi Tanzil, wanda yake littafin tafsiri ne, ya kawo kusan fuskoki guda huɗu game da wannan aya. Fuska ta farko ya ce kada aflaha man tazakka, ana nufin zakatun nafsi min ash-shirki wal atham wal ma'asi, wato mutumin da ya tsarkaka daga shirka, ya zama yana tauhidi ingantacce, sannan kuma ya tsarkaka daga munafunci, ya zama yana da ikhlasi, sannan ya tsarkaka daga ayyukan sabo, baya manya-manyan kaba'irai, watakila sai dai ƙananan laifuka. Da wannan kada aflaha, haƙiƙa ya rabauta. Fuska ta biyu wace suna nufin at-taharatu lis-salah, wato ya tsarkaka domin yin sallah. Wasu suka ce kuma ana nufin man tazakka, wanda ya ba da zakar dukiyoyinsa, qad aflaha, haƙiƙa ya rabauta. Fuska ta huɗu suka ce ana nufin zakatul fitr, qad aflaha man tazakka, haƙiƙa wanda ya ba da zakka ta fidda kai, haƙiƙa ya rabauta. Har ma suka ce wa zakara rasma rabbihi fa salla, ranar Idi ya ambaci sunan ubangijinsa, wato daga inda yake kenan zuwa fakon Idi ya kama yin azkar, ya kama yin azkar, sannan kuma ya zo fa sallah, ya sallar Idi. Wallahu a'lam. Shi Alqur'ani mai girma, kamar yadda an saba sani, shi hammalun ne, ma'ana hammal yana ɗaukar ma'anoni da yawa. Duk ma'anar da ka ɗora masa, in dai ta hau sai ta hau, sai ga lafazi ya zo da dalili an kaɗan, amma kuma yau da gobe ya game dukkan ma'anoni. A bisa ga wannan sai mu Alƙur'ani mai girma rahama ce gare mu a cikin dukkanin kowane zamani, kuma dukkanin kowane ƙarni, kowane gari. Ƙur'ani yana da adaptation, wato yana sadewa da buƙatunmu da kuma matsalolinmu. Allah ya sa mu gane. Sai kuma dalili na biyu shine sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi ya tabbata daga Abdullahi da Umar, Allah ƙara masa yadda, ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakat al-fitr min Ramadana ala kulli nafsin min al-muslimin. Allah subhanahu wata'ala ya farlanta, ya wajabta, ya tilasta zakar fidda kai akan kowane ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun musulmi. A bisa ga wannan kenan zakka da ta fidda kai wajibi ce a dunkule, kamar da za mu zo mu ga sauran bayani insha Allah. Malamai ma gabaki ɗaya sun haɗu akan cewa zakar fidda kai wajibi ce, kamar yadda za mu gani a cikin littattafai masu magana kan ijma'i, irin su al-ijma' na Ibn al-Munzir, ya kawo ibara mai kamar haka, yake cewa wa ajma'u ala anna sadaqatal fitri fardun, wa ajma'u ala anna sadaqatal fitri tajibu ala al-mar'i idza amkanahu ada'uha an nafsihi wa auladihi wal atfal alladhina la amwala lahum, wa ajma'u ala anna al-mar'a ada'a zakatul fitri an mamlukihi al-hadir. Wato Ibn Munzir yake cewa malamai sun haɗu gabaki ɗaya kan cewa dole ne zakar fidda kai a bashe ta akan kowane musulmi, ya ba ya cire maka kanshi, sannan ya cire ma wanda yake kulawa da shi, kamar ‘ya'yansa, matansa, wanda suke masa hidima irin barwansa, da kuma bawan shi wanda annan kenan, bawa wanda annan wanda tsere ba za a fita masa da zakka ba inda akwai bayan kenan. Allah ya sa mu gane. Gaba ta gaba, mecece hikimomi? Tunda muna magana kan zakar fidda kai da kuma manufofi. Ana magana kan manufofi, yani na manufofin shari'a, al-maqasid, maqasid shari'a fi zakatul fitr, wato manufofin shari'a a cikin zakar fidda kai. Duk aikin da Allah ta'ala ya yi Hakan duk halittar da Allah ta'ala ya yi, kowace halitta ko wani aiki yana da manufofi, ba haka nan kawai kara zube Allah yake yin abubuwa ba. Mun sani ko ba mu sani ba. To malamai sun yi ƙoƙari wani lokaci wajen fito da manufofin nan saboda a ƙara ma ɗan adam karsashi wajen aikin ibada. San bai da kasala, da ya tuno cewa ai akwai lada, akwai garaɓasa, sai ka ga ya zage dantse yana aikatawa. Malamai sun yi wannan ƙoƙari sosai. Za mu ambaci wasu daga cikin manufofin wannan shari'a. Ta ɗaya a wannan ibada, na ɗaya, zakafi da kaka mai hadisi ya ambata da cikin ta'arifi, tuhuratul lis-sa'im, tsarki ne ga mai azumi. Alhamdulillah, inda Allah ta'ala ya so sai ya ƙyale ka haka nan, da zaran kai azumi in kai mai kyau shikenan, in baka yi mai kyau shikenan, ka gama shi once, ba magana a zo a gyara. In Allah so sai ya barka haka nan. To amma sai zama tsarki ne gare ka. Tuhuratul lis-sa'im, za ka yi yasar magana, za ka yi yan dibe-dibe, za ka yi maganganu marasa daɗi cikin azumi wanda suna iya ɓata maka azumi, kamar yadda hadisi ya ce, rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal atash, wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar, illa al-ta'ab was-sahar, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. So da yawa za a samu mai azumi wanda babu komai, bai da komai cikin azumin nan sai jin yunwa kawai da kishirwa. Sannan akwai wanda shi kuma in yi azumin bai yi kiyamul laili wanda ake samun lada mai yawa ciki, bai da komai sai gajiya da rashin bacci. Saboda menene? Ya saka riya da abin nan, da ji da jiyarwa a cikin wannan ibada. To wannan abin yana iya zo maka ba da gangan ba, ya zama shi ɗan ne ya sa maka waswasi. Misali, kai ne liman cikin masallaci, bari in yi kaza saboda wane ya gani, ko in faɗi kaza saboda wane ya jiya. To wannan abin yana zo maka ba da gangan ba, sai Allah subhanahu wataala ya shar'anta maka zakar da kai saboda zama tsarki ga azuminka. Sannan manufa ta biyu ta zakar da kai ita ce tu'matul lil masakin, abinci ce ga miskinai. Shi ma Allah cikin rahamarsa da amincewarsa ana iya zuwa ana gobe sallah ko jibi sallah. Misali, yau muna 28 ga wannan wata mai alfarma, amma wani bai da zulumi banda me zai girka ranar sallah, me zai ci. Kai wani ba ma sallah ba, ran yau din ma ya tunanin me zai ci. To sai Allah ta'ala ya shar'anta zakafin da kai ga waɗansu bayi. Kaga ya zama rahama ga azumin ka, sannan kuma ya zama abinci ga miskinai. To ne an ka cire, ba cewa aka ka canye ba, cewa aka yi ka bashe ta ga miskinai, kamar da za mu ga su wane ne za a ba insha Allah nan gaba. A gurguje, abu na gaba na uku kenan shine muwasatul muslimin. Kyauta ce, mun ce muwasat kyauta, jiyar da daɗi, welfare shine muwasat. Welfare ce ga musulmi. Yan cancan abinci ne, yunwa kake ji sai an ka baka. Amma wannan kalma ta muwasat tana ɗaukar wato welfare ce, ba dole sai idan kana jin yunwa ba, ana baka baka ji daɗi. Misali kamar ka ci abinci kuma ka sha abin sha, sai aka maka irin nama ko drinks aka maka ka sha. To wannan ya zama kenan muwasa. Tunda in ka ba miskini ma an ce dole sai ya je ya ci ba. In ka ba shi yana sayarwa ya je ya kashe kuɗin shi, kai bata shafe ka ba. Wannan kenan. Manufa ta huɗu ta wannan ibada ta zakar da kai ita ce husulu thawabi wal ajr al azim bi daf'iha li mustahiqiha fi waqtil muhaddad. Akwai samun lada da kuma lada mai girma idan mutum ya bashe ta ga waɗanda suka cancanta a ba su ita a cikin lokaci iyakantacce. Shi ma wannan lokacin da ake fitar da ita za mu zo kan shi insha Allah. Manufa ta biyar shine akwai zakatul lil badani min haythu abqahu Allah ta'ala aman min al-awam. Zakka ta jiki, wato nuna godiyar Allah tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya wanzar da wannan jiki naka shekaru aru aru. Mukan ce in muka zo wajen gaisuwar sallah, mukan ce Allah maimaita mana, Allah nuna mana tabbaɗin baɗaɗa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya baka lafiya, ya baka rai wanda ya jawo ka shekaru aru aru Bana kaya azumi, bara kayi, waccan bara kayi, kai duk lokacin da Allah ta'ala ɗora maka alƙalami yana rubuta maka ayyukan lada ko zunubi, kana ta azumin nan, kaga ya kamata ka gode masa ai. To ba shakka babban manufa ta wannan daga ciki akwai wasu abin zakatul badan, wato zakka ta jiki, zakka ta jiki game da ainihin abin nan. Ya Allah ta'ala ya baka, ya raya ka, ya kawo ka cikin wannan lokaci har kana yin ibada ta azumi. Sannan manufa ta shidda wadda akan ta ne za mu takaita insha Allah game da ambaton manufofi shine shukru ni'amillahi ta'ala. Akwai godewa Allah ta'ala ala sa'imin, wato akan masu azumi. Kenan Allah ma yana gode maka, Allah yana gode ma shi kanshi. Ba shakka duk wanda Allah ta'ala ya gode masa ga aikinsa, to yana daga cikin wanda suka rabauta insha Allah. Sai mu je hukunci na huɗu, ko mu ce gaba ta huɗu, shine zakatul fitr fardun ala kulli muslimin fadula indahu yawm al-eid wa lailatihi. Ita zakata fidda kai ta kasance wajibi ce ga mutumin da wani abu ya rage daga bukatunsa. Wani abu ya rage daga bukatunsa. Yance buƙata shine na waye gari misali yau abin da ga hannuna in ci abinci yau, wunin yau, sannan kuma cikin dare ma in yi buƙata ta kafin wayo garin Idi. To idan akwai abin da ya rage a hannunka, to wajibi ne in ya kai zakar fidda kai ka fita matsayin zakar fidda kai. Amma akwai wani hanzari ba gudu ba wanda ya kamata mutane su sani. Misali akwai masu ansa salari a wata wanda suke, ko kuma ansar wani abu, ko 'yan kasuwan da ake ɗaukar kayan su bashi zuwa wani lokaci a kawo musu, duk wannan zakar fidda kai bata faɗi a kansu ba. Don haka kenan ana iya rance a fitar da zakar fidda kai tunda dai wajibi ce. Mutum bai ce wato ai ga yanzu a halin yanzu ba ni da abin da zan ci, ba ni da abin da zan sha, don haka ta faɗi garan. Ba ta faɗi ba. A'a, kana iya rance ka fitar. In kuma baka yi rance ba, to tana nan dai bisa wuyanka sai in ka fitar da ita. To wannan kenan a dunkule dangane da wannan ibara ta fadula indahu yawm al-eid wa lailatihi. Zai ba da sa'i na abinci. Wani irin sa'i ne ko kuma wani irin abinci ne? Shine abincin da galibi mutanen garinku suke ci, shi za ka fitarwa ka bayar. Don haka hadisi na Umar, Allah ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitr min Ramadan ala kulli nafsin min al-muslimin, sai ya ce hurrin aw abdin aw imra'atin sagirin aw kabirin sa'an min tamrin aw sa'an min sha'ir. Nan ya kawo sa'i ɗaya na dabino, sa'i ɗaya na alkama sha'ir. To wannan kala abincin malamai 'yan zahiriya sun kasance wato sukan ce dole ne sai dabino, sai su ko alkama ta sha'ir. To amma wannan mun zo muna magana game da maqasid, manufofin shari'a na ambaton abinci, to ba za mu taƙaitu ga wannan abincin ba, saboda kalmar ma ta sha'ir ba ma kowa ya santa ba. Wannan kalar abincin a sha'ir, akwai inda ba su taɓa ganin ma alkama ba, akwai gidan da ba taɓa cin alkama ba, lantana a yi magana cewa alkama za a fitarwa. Ashe menene la'akari shine, abin la'akari shine mutanen Madina a wancan lokacin menene abincin su galibi? Za ka galibi abincin su dabino ne, alkaman nan. Shi yasa aka ambata musu da abincin su na alkama ko dabino. Amma la'akari da mu a halin yanzu menene abincin mu, menene galibi abincin mu, to shi zaka fitar. Misali sai mu ci irin dawa, misali gero, shinkafa, irin su masara, duk kayan abincin mu ne. Wasu wuraren ma za ka yi musu magana kan garin kwaki, shine galibin abincin su. Don haka abin la'akari shine menene kun kafi yawanci, sannan sai a ce ka fitar da shi. Za a fitar da shi ne sa'i ɗaya Sa'i ɗaya kuma shine mudun nabi guda huɗu kamar yadda mun ka sani. Mudun nabi shine kusan mun san shi, shine mudu ko kuma kono wanda muke auna mana fitar da zakka da kai da shi. Idan ka yi huɗu da shi ka zuwa cikin tiya tamu ta nan, za ka ga tiya nan ba za ta cika ba. To wannan rashin cikan nata shine matsayin sa'i ɗaya. Shi masa'i za ka gan shi wani lokaci amma ba irin nan ba. To wannan shi mudannabi. Shi mudannabi shine hannuwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wancan lokaci su yake auno abu da abinci da su ya fitar saboda zakafin da kake kuma in yanka rantsuwa. To wannan mudannabi guda huɗu su ne matsayin sa'i ɗaya. To kuma kana iya kiyasi in ka gane cewa shi sa'in in ka zuba wannan mudannabi guda huɗu in ka zuba cikin tiya guda, sai ka ga bata cika irin haka nan ba, to sai ka ci gaba da ɗebowa daidai gwargwadon rashin cika wannan tiyar kana aunawa. Duk mutum ɗaya mudannabi guda huɗu, duk mutum ɗaya sa'i ɗaya, haka nan an rarraba mabukata. Akwai tambaya ta zo mana a halin yanzu, sanarwa ce ko? Na'am. To masha Allah. To wannan kenan. Don haka ba ana nufin dole sai dabino ba ko kuma dole sai alkama ba ko kuma abin nan cikui shine busasshen nono na raƙumma. Yana tsada yanzu sosai. In ka ce sai ka fitar da zakar da kai da busasshen nono na raƙumma, aiki ya same ka. Don haka ba wannan ake nufi ba. Wato su mutanen Madina wancan karon da Larabawa umuman na wannan yanki galibi abincinsu wannan ne. To mu kuma sai mu fitar da galibin abincinmu. Allah ya sa mu gane. Hukunci na gaba ko mu ci gaba ta biyar shine lokacin fitar da zakka da kai, waqtu ikhrajiha. Akwai matakai guda huɗu na fitar da zakka ta fidda kai. Matakin farko shine mataki ne na jawaz, halacci. Mataki na biyu matakin wajabci. Mataki na uku matakin mustahabbanci. Sai mataki na huɗu matakin haramci. Na ɗaya shine matakin halacci, shine ya halatta a fitar da zakkar fidda kai daga ya aka ce daga saura kwana 2 watan azumi ya ƙare, ko mu canza magana mace in azumi ya kai 28. Yau Juma'a azumi yana 28, tun daga yau ya halatta, shine jawaz, ya halatta tun daga yau ka fitar da zakkar fidda kai tun daga yau. Wato babbar hikimar da a ciki ya kasance mabuƙaci kakan mai ita ji daɗi sai ya magance buƙatarsa a wannan lokaci. Tunda muna zance ne game da manufofi na zakar fidda kai. Kai Abdullahi dan Umar ma ya kasance yana fitar da zakkar fidda kai wani lokaci saura kwana 3 kamar irin jiya kenan. To kaga halaccin wannan shine saboda kila wannan ya sallama maka wani ka taimaka min don Allah ba abincin da zan ci gida, ga uzurruka ga lalurori, kana iya ka ce to masha Allah a dama ina fitar da zakar fidda kai wanda zai kamata in raba, sai ka kwashi gaba da ta gidanka ko taka ko wani yanki daga cikin iyalanka sai ka bashi. Wannan ya halatta. To sannan sai mataki na gaba shine matakin wajabci, shine waqtul wujub. Yaushe ne take zama dole dole ko ta halin kaka in dai akwai abin da za a fitarwa? Shine suka ce huwa gurubu shamsi min akhir yawmin min Ramadan, faɗuwa rana na wuni na ƙarshe na Ramadan. Wato yaushe za mu iya gane haka? Shine da zaran an ga wata, da zaran an ga wata. Ana cewa an ga wata ko an ka gan shi, to zakafin da kai ta wajaba. Wato kenan bambancin wannan mataki da na ɗazu a wannan ƙauli, don mutumin da aka haifa Bayan an ga watan Shawwal, to zakkar da kai ta zama wajibi a fitan masa da ita. Haka nan idan mutum ya yi aure a wannan lokaci bayan an ga watan Shawwal har zuwa kafin a je Idi, to wajibi ne fitan ma da wannan mata. Kazalika idan mutum ya sayo bawa daidai wannan lokaci. Haka nan ma idan mutum ya mutu bayan an riga an ga watan Shawwal, tun daga wannan lokaci har zuwa kafin a je Idi, to wajibi ne a fitan masa da zakkar da kai. Ba a cewa ai ya mutu ne kafin gari ya waye, a'a. Kamar yadda kuma idan mutum ya mutu irin yau ko irin jiya ko irin gobe, duk kaga wannan ya mutu ne waqatul jawaz, da haka shi ba da shi ba, don ya mutu ne kafin zakar da kai ta wajaba a kan shi. Ta haka shine wannan ɗan bambanci tsakanin matakin na farko na jawaz da kuma mataki na biyu na wajabci. Sai mu je kan mataki na uku, shine waqatul istihbab. Almustahabbu ikhraj zakat al-fitr min yawm al-fitr qabla salat al-eid. Amma abin da shari'a ta fi so ga mutum shine kai ya fitar da zakar da kai ɗin nan in azumi ya rage saura kwana 3 ko saura kwana 2 ko saura kwana 1. Abinda aka so wato ya bari sai gari ya waye tun da sassafe ranar Idi, sai ya fitar da zakar da kansa kafin a je Idin, sai ya rarraba ta a wannan lokaci. Shine wakaci na mustahabbanci, don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi yawan fitar da zakar da kai a wannan lokaci. Shi kuma koyi da Annabi sallama wajibi ne. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Hakika kyakkyawan koyi ya kasance akan ku daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ga wanda yake fatan haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala lami lafiya kuma ya ambaci Allah ambato mai yawa. Allah ya samu gani. Dalili kuwa li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam amara biha an tu'adda qabla khurujin nasi ila salatil Eid. Dan ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a bayar da zakar da kai kafin mutane su fita zuwa ranar Idi. Wannan kamar yadda ya zo a cikin hadithan Abdullahi dan Umar, Allah ƙara masa yadda, da kuma magana ɗan Abbas shi ma Allah ƙara masa yadda, yake cewa faman addaha qabla salati fa hiya sadaqatun maqbula wa man addaha ba'da salati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Abdullahi dan Abbas ya ce wanda ya ba da zakar da kai kafin aje Idi, to sadaka ce karɓaɓɓiya. Dan kaga kamar an yi jazmi, an yanke cewa an ma karɓa inda ka bashe ta kafin aje Idi. Inda ka bashe ta kafin aje Idi, ba shakka insha Allah Allah ta'ala zai karɓa. Amma ga mutumin da ya fitar da ita bayan an je Idi, to ta kasance sadaka kamar sauran sadakoki. Bi ma'ana in Allah ta'ala ya ga dama ya karɓa, in kuma bai so ba ya ƙyale, babu tabbaci. Amma dai kusan akwai tabbaci ga mutumin da ya fitar da ita kafin a je sallar Idi. Wannan shi yasa ta zama mustahabbi na fitar da ita a ranar sallah kafin a je Idi. Allah ba mu ikon fitarwa. Mataki na huɗu na hukuncin wannan zakka shine la yajuz ta'khiruha ba'da salatul Eid ala al-qawl sahih. Zance mafi inganci, wato bai halatta mutum ya zaman shi ya ƙi fitar da ita har sai an dawo Idi. Yin hakan laifi ne, zunubi ne. Wa man akharaha ba'da salati biduni udhrin fa alayhi tauba. Wanda dai kuskura ya fitar da ita bayan an dawo Idi, ya jinkirta, bai ma'ana sai bai fitar sai da an ka dawo Idi, to wannan akwai zunubi akan shi mai girma, wajibi ne ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kuma Abdulaziz bin Abdullah bin Baz yana da wannan ra'ayi, ya ce alwajib ikhrajuha qabla salatul Eid wala yajuz ta'khiruha ila ma ba'da salatul Eid.
Abin abu wajibi fitar da ita kafin a je idi, bai halatta a jinkirta ta na bayan sallar idi. Kuma wannan shine ra'ayi na al'allama Muhammad bin Salih al-Uthaymin, Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya ji kanshi, yake cewa sahihu anna ikhrajaha fi hadha al-waqti muharramun wa annaha la tujzi'u. Abinda ya ingantacce, fitar da zakka bayan sallar idi wato bai halatta kuma bata isa ba. Kenan kai yanzu ba a sha ka karamka, ta riga ta wuce. Ta ƙarshe dai zunubi gare ka kawai sai ka tuba. Allah ya samu gani. Gaba ta bakwai shine miqdaru zakatul fitr wa anwa'uha, gwargwadon zakar da kai da kuma nau'ukanta. Me ake fitarwa, sannan wani irin abinci ne, sannan wani irin mudu ake fitarwa. Mun riga mun yi wannan bayani ɗazu, sai yanzu ƙarin bayani kawai shine mun bayyana cewa sa'i ake fitarwa na abincin mutanen gari wanda mutanen gari suke ci, shi ake fitarwa sa'i guda. Akwai saɓanin malamai dangane da abinci mai ninninkuwa in ka dafa shi, amma dai gaskiya wannan ra'ayi ne na 'yan kaɗan na mutane cikin sahabbai, bai sahabi ɗaya ko biyu masu wannan ra'ayi. Abin da fi inganci, ko da shinkafa za ka fitar, gaskiya ka fitar da sa'in nan ɗaya domin ka ƙara samun lada Allah ƙalla, kuma ka fita daga saɓani daga kuma kokwanto. Da amma ya ribuka ila ma la ya ribuka, ka bar abin da yake saka kokwanto zuwa ga abin da bai sanya ka kokwanto. Kuma har kullum abin da ake so musulmi shi ya fake zuwa ga ra'ayi na jamhur. Menene jamhur suka tafi akan shi? Insha Allah duk wanda yake da ibada, yake ibada a bisa fahimtar jamhurin malaman salaf, insha Allah akwai tsammanin ta samu karbuwa. Amma akwai jin tsoro na fitina ga mutumin da koyo shi bai da aiki sai laɓewa ga wato waɗanda ba su da rinjaye cikin malamai, saboda bin son ran shi. A ta tambaya kan kallon mai hukuncin kaza, sai ya baka ansa cewa hukuncin kaza shine kaza bisa ra'ayin jamhuri. Idan ya ga wannan ra'ayin ya saba ma ran shi, sai ya dawo shi to ba wata fata banda wagga. Wannan ba hali ba ne na musulmin kirki. Musulmin kirki ko yaushe kirdarun yake menene zai daidai da shari'a, menene zai daidai da ra'ayin malamai jamhur. Allah ya samu gani. Sannan kamar da muka bayyana kuma, ana fitarwa ga mafi yawancin abincin mutanen gari, sannan kuma sa'i ake fitarwa ko kuma mudunnabi guda huɗu ga kowane mutumin da kake ciyar da shi da kuma kai kanka. A nan wata gaba da mai muhimmanci shine kira zuwa ga matasanmu, matashi ko in ce tazuru ko saurayi wanda bai yi aure ba, ya mallaki inda 'yan abubuwa suke ɗan shigo shi, yana tsaron shagon wani misali, ko yana dako, ko yana dai wani aiki wani yana samun abinci. A taƙaice dai bai dogara kan baban shi ba ga dukkan matsalolinsa, sutura, abinci ma sai in ya ji bai da kuɗi aljihu sannan ya je gida ya ci. Amma kuma sai ya zama shi ya kwancin shi sai lokacin zakafin ta kai, in ya zo sai ya kwancin ya nuna babansa ya fitar masa. In babanka ya maka haka yayi, ta fita. Amma ka saba makanka mana da ayyuka na ibada nauyi, ka fitar makanka kuma ka fitar ma wasu daga cikin watan danginka. Wannan misalin wannan bayan kausain kamar sha'anin layya, sai ka ga saurayi ya mallaki waya mai tsada, ya mallaki mashin mai tsada, amma kuma ya kasa tanadin da zai yi domin ya wannan ya yanka dabbar layya. To Allah ya sa mu gane. Daga dai saurayi ba sai ya aure ba yake zama mukallafi. A'a, da zaran ya balaga shekara 18, 17 ma wani 19 har zuwa sama, ai balagagge ne. Da haka akwai ayyuka na ibada da suka hau kan shi. Allah ya sa mu gane. Gaba ta takwas shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, wannan gaba ta riga ta wuce. Sai dai kawai bayan da ya kamata mai shine wannan sa'in ba lalle ba ne zama wani ya san shi ko kuma ya tashi ɗebewa ya same shi ko ya samu zannabi. To akwai awo na zamani da ake, shine awo na kilogram. Kilogram takariban kilo 3 ne da ɗan wani abu sama haka, shi zai baka sa'i guda. Idan ka kula kilo guda bai kai maraba ba, to kilo 3 in ka haɗa su za su baka sa'i guda. Wannan ga waɗanda ke nan ba su san mudannabi ba ko kuma ba su da shi a halin yanzu, suna yin amfani da kilogram, 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo, kilograms. Wannan in ka haɗa su za su baka sa'i guda insha Allah.
Abu na tara shine su wane ne za a ba wannan zakka. Wasu sun ce dukkan waɗanda suke cin zakka waccan gamammiyar zakka ta dukiya ko ta dabbobi, to su ma ana ba su irin waga zakka. Kenan dai al-asnaf ath-thamaniya. Amma dai wannan magana mai rauni ce gaskiya. Don ku hadisi ya nassanta ƙarar cewa tuhuratun lis-sa'im wa tu'matun lil masakin. Takaice dai mabukata, miskinai da talakawa, wataƙila har da al-mu'allafatu qulubuhum, wasu sun karo da su uku kenan ana yaba su. Da haka wannan zakka ba ta cikin zakkar da za a ce a ba su ga masu zuwa yaƙi ko a bashe ta ga mai ansar zakka. La, ana bashe ta ne ga miskinai da talakawa kawai, wataƙila sai al-mu'allafatu qulubuhum su ana yaba su wannan zakka, wato wanda ake lalashin zukatansu su shigo addini, ko kuma sun shigo din amma ana son a lallashe su su tsaya cikin addini da kafarsu kamar yadda ya kamata. Wannan kenan, Allah sa mu gane. Gaba ta 10 shine hukumu daf'il qima fi zakatul fitr, hukuncin bayar da kima ga zakka ta fidda kai. Me kima? Mun ce ana bada galibin abinci na mutanen gari. To ko ya halatta bayan da abincin in ba da kuɗi, ko kuma ga abincin amma in sayar da shi in ba da kuɗi? Akwai saɓani. Malaman Ahnaf suna da ra'ayin haka, su ana iya bayar da kima don abin nufi su a wajensu shine saddu hajatul faqir, toshe buƙata ta talaka. Talakan nan sai kai mishi, sai kan lura cewa ai bai ma son shi abinci, kuɗi yake so. To ya halatta a wajensu ka bayar da kuɗi ya je bukatunsa. Amma da jamhurin malamai, kamar yadda muka yi ta magana kan ra'ayin jamhur, sun tafi kan cewa wato bai halatta a fitar da kima daga zakar da kai, tunda ai abin manufi shine abincin. Da haka aka yi magana kan galibi kuti ahlul balad, mafi rinjayen abincin mutanen gari. Idan ya zan za ka fitar da kima, to menene fa'ida wajen ambaton galibin abincin mutanen gari? Muna gani da zama magana kan cewa 'yan zahiriya suna ganin cewa ma kai bai mahalatta ka fitar da kowane irin ma abinci sai da bino ko alkama ko kuma busasshen nono na raƙumma. Wallahu a'lam. Gaba ta 10 ta ƙarshe, ta 11 ta ƙarshe shine alfitratu talzamu almuslima an nafsihi wa amman ya'ulu mimman talzamuhu nafaqatuhu. Wannan bayani ma da za gabata. Wato ita wannan zakata zakafin da kai tana zamowa wajibi ga musulmi da kuma duk wanda yake wajibi ne ciyar da shi. Yan ce kalma ta talzamu nafaqatuhu, wato ana nufin wanda ciyar da shi wajibi ne. Ina akwai wani abin lura, yana zama wa ina ciyar da wani amma al'adance nake ciyar da shi ba matsayin wajibi ba, kamar wa da wa da wa da kenan. Ɗa idan ya balaga yana iya neman kansa abinci, ba dole sai ka ciyar da shi ba, ba dole ba ne. Ko da bai balaga ba, ya kai shekara 8, wani zaga tun shekara 8 ya iya tallafe wata, yana neman kansa abinci yana ci, yana tara kansa kuɗi, ko ya iya hawan bin mota a je ana ɗauko kaya ana saukewa. Da irin wannan kana ciyar da shi ne kawai adatan, ba shari'atan ba, saboda ba dole ba ne ka ciyar da shi. Duk irin wannan in ka so kana fitar masa, in baka so ba bai zama wajibi kanka ba. Ya ka san da shi cewa wane yi zakka da ta zama wajibi kanka ka fitar da kanka. Ke wasu mana ganin cewa har da mata idan tana da dukiya ba dole ba ne ka fitar mata zakka da kai, saboda zakka ce ta nafs, zakatun nafs ce. Wato ita ba dukiya ke sawar a fitar da ita ba. A'a, azumin da ka yi za ka fitar da zakka da kai ne saboda shi. To ka yi azumi kanka kawwa, ita mata azumi kan da tawwa. Amma da irin bayi kaga dole ne ka ciyar da bawa, irin iyaye dole ne ka ciyar da iyaye, irin ‘ya'yanka masu rauni wanda ba su iya nema ko kuma ya balaga ɗin amma kuma bai da hankali, kaga wajibi ne ka ciyar da shi. Duk waɗanga dole ne ainihin ka ciyar da su, kuma wajibi ne ka ta masa zakafin da kai. Ko iyaye in suna da dukiya Wajibi su fitar ma kansu da kansu. Wannan shine cikamakin abin da shafi zakata fidda kai. Insha Allahu lokacin mu na gaba
Bayani dangane da sallar kabarbari da ake yi.
Na idi ko? To insha Allahu za mu dawo nan gaba. Akwai shiri na musamman dangane da abin da ya shafi matsalolin ganin wata, kasancewar musan watan musulunci yana 30, yana kuma 29. To mafi yawanci duk shekaru muna samun rigingimun nan wani lokaci idan aka ce musamman watan Ramadan ya yi 30. Sai ka ga waɗansu saboda jahilci ko biyan son rai su ƙi cika azumin 30. To da wannan lokaci kuma insha Allah za mu magana kan kabbarbarin da ake yi in za a zo idi da kuma bayan an kuma idi da sauran munasabat. Tunda an ce fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram. To wannan bai keɓanci aikin hajji kawai ba. Ayyuka na ibada galibi an gama su zaka ga ana kabarbari, ana azkar. To insha Allah ba da jimawa ba za mu dawo mu yi magana kan matsaloli na ganin wata da hukunce-hukunce na ganin watan Shawwal da kuma gama azumin Ramadan. Sannan daga baya mu biyo da wannan bayani insha Allah. Zan iya cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wa muslimat.